Kira za ka yi wa matasa wato da kuma sauran al'umma a ɓangaren siyasa?
To, kiran da zan yi wa matasa shine mu sani cewa ita siyasa kamar kasuwanci ne. Kuma musamman in ma musulmi ne kai, kowane irin kasuwanci, to wajibi ne ka nemi ya ake yin ta. Wajibi ne ka nemi wa ake yin ta. Allah ma yana cewa hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ba na nuna muku ya ake kasuwanci ba dan tsare ku da azaba wanda yake mai raɗaɗi? Ka san ya ake yin ta. Hakki ne wanda in har ka ɗauka cewa za ka shugabanci mutane, to ka sani cewa wata rana fa Allah zai tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye ku akan abin da aka baku kiwo. In ka san ba za ka iya ɗaukar hakkin mutane ba, to step aside. In ko za ka iya ɗauka, to ka sani cewa duk aikin da ka yi wata rana zai kasance a rubuce, walau mai kyau ko mara kyau. Legacy naka will live forever ko da ka bar wannan aiki. Kira da zai yi wa matasa, lallai mu yi ƙoƙari mu yi karatu, sannan mu sa niyyar taimakon al'ummanmu, domin su matasa su ne gimshiƙin wannan al'umma. Kar ya zama na kawai muna bibiyan matasa, 'yan siyasa, kawai mu yi ihu nan, mu yi wancan can, mu yi wancan can, shi aikinsa kenan ya samu. Kai aikin da kake? Ya zama muna da sana'armu a hannu, muna ƙarfafan su da shawarwari. Muna ƙarfafan su da shawarwari domin abin da ka yi shi fa za a yi maka. Matasanmu, mu yi ƙoƙarin mu nemi sana'a. Mu nemi sana'a, kan mu matsa wai a kuɗi ne, ko miliyan 2 aka baka, kafin gobe zuwa jibi ka ƙarar da shi. Amma yau idan aka baka sana'a, aka koya maka sana'a, aka baka jarin sana'a, to sai ka amfani kanka, ka amfani sauran al'umma ma baki ɗaya, sannan mutane za su yi koyi da kai. Saboda haka maganin yawace yawace da ihu da shaye shaye, wannan abin yana ɓata mana rayuwa. Yan majalisun da duk zaka bi ko yan siyasar da duk zaka bi kana ihu a kansu, yayin da kake wannan ihu, ina 'ya'yansu, ina matansu, ina ƙanninsu, ina jikokinsu? Duk sun ɓoye, sun killace. Ashe me yasa? Saboda suna da muhimmanci. Kenan ku rayuwar ku bai da muhimmanci? A yana da muhimmanci. Ai kun yi ne don ku samu alkhairi. So ku yi ta bibiya a hankali har Allah ya sa kuma ku samu naku sana'a dan ku samu abin da zai riƙe gadon bayan ku. To sai ku ga kun zama mutanen kirki. Yau ko ɗan siyasan ya sauka, yana da wanda zai nuna ya ce, a wannan product ɗina ne, wannan product ɗina ne. So kai kanka matsayin ka na matasa, ka zama kana da wannan abin a zuciyarka. Mu yi aiki da ilimi. Aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Mu yi ƙoƙari mu yi karatu. Ka yi karatu, yau an zo magana appointment, an baka, an ceci rayuwarka gaba ɗaya. Yau ga ka kana da sana'a, aka karfafe ka akan sana'a, an ceci rayuwarka gaba ɗaya. Shi kan shi ba dai yana da karatun ba, da position ɗin da yake da shi yanzu da bai samu ba. Ashe kenan taimako ne ta cimma taimako, tafiya ne ta cimma tafiya. Saboda haka mu kula.